Tarbiyya ba wai ana yi ne kawai don a samu nagartattun ‘ya'ya ba, ana yi ne don a samu nagartattu, kamilallu, masu kaifin basira waɗanda za su kawo sauyi na alheri a doron duniya. So da yawa za ku ga mutum babba har babba ya kwankwaɗi tarbiyya, da kun gan shi kun san mutum ne mai tarbiyya, mutum nagartacce ko mace nagartacciya ta kwankwaɗi tarbiyya, amma da kun raɓe su sai kun ji kai saboda ba su da daɗin sha'ani, babu mu'amalat. Wai kun san hakan na da tasiri na da alaƙa da yanda aka tayar da su ne? Assalamu alaikum, sunana Safiya Jibril Abubakar, kada ku manta dukkanku masu raino ne. A yayin da ake tarbiyya ana son mutum uwa da uba su iya balancing tsakanin tsaurarawa da kyautayi ga ‘ya'yansu. Ba maimakon su maida hankali wurin hukunta ‘ya'yansu, a'a, su maida hankali wurin sanin dalilin da ya sa ‘ya'yan suke wannan kuskuren, sannan su gyara musu. Ɗanka ya zama magana ɗaya biyu sai dai ya faɗi ƙarya. Maimakon ku alaƙanta shi a maƙaryaci, ku hukunta shi a matsayin maƙaryaci, zama ya kamata ku yi ku tambaye shi me ya sa baya faɗin gaskiya? Me ya sa a duk inda zai yi magana ba zai faɗi abin da yake daidai ba sai dai ya faɗi akasin haka? Hakan zai ba ku ikon, zai ba ku daman iya gyara kuskuren nan, sannan ku ɗora shi akan turba na masu faɗin gaskiya. A yayin da kuka kuma sanya dokoki, ku ya kamata ku fara bin dokokin nan. Ba za ku ce ba a zagi, ‘ya'yanku ba za su yi zagi ba, amma idan suka yi laifi ku ce za ku ci kazan kazansu. A'a, ko sun ji kuna hira kuna faɗin maganganu na batsa ko na zagi ko na ashar haka, sannan su kuma in suka yi ku kwaɓe su. Kun kyauta kenan? Yayin da yara suka zo muku da ra'ayi mabambanta, ko da mutum ɗaya ke da gaskiya, ɗayan ma a girmama ra'ayin shi kafin a gyara mishi. A ji dalilin shi na faɗin wannan ra'ayin. Kar a nuna ma mai gaskiyan cewa kai ne mai gaskiya, wannan ba yi da gaskiya, ra'ayin shi ra'ayin banza ne. Idan wancan zai iya yin faɗin samun, zai iya yin tunani har ya samar da ra'ayi mai kyau, shi ma wancan yana da wannan daman. Babu ra'ayin da yake na banza, sai dai za a iya gyara shi a sa shi a kan daidai a maida ra'ayin nan ya zama na turba mai kyau. A yayin da ku kuma ku ne ke da ra'ayinku ya saɓa ma ra'ayin ‘ya'yanku, kada ku ce ku ne manya, ku ne ke kan gaskiya. Ku ba ‘ya'yan nan dama su bayyana nasu ra'ayin. Idan suka bayyana nasu ra'ayin sai ku duba ku gani a inda suka kuskure, suka saɓa ma ƙa'ida, suka saɓa ma addini, suka saɓa ma naku ra'ayin tarbiyyan gidanku, sai ku ɗaura su a kan daidai ba tare da kun kushe ba. Amma a inda suke ra'ayinsu na da kyau, kawai ya saɓa ma naku ra'ayin ne, ku bar su da ra'ayinsu, su ma mutane ne masu tunani da za su iya, inda dai aka samu ɗan abu ku yi mishi panel beating, ku bar su da ra'ayinsu. Misali, kuna son ɗanku ya zama gawurtaccen malami, ya hadda, ya haddace Ƙur'ani, ya haddace hadisi, ya haddace mene ne, sai ya zo muku da shi kuma ba haka yake son zama ba. Ƙila yana son ya zama ɗan kasuwa ne. Mene ne a cikin kasuwanci? Ƙila ku duka sana'ar gidanku shi ne malanta, shi kuma ya zo muku da ra'ayin yana son ya zama ɗan kasuwa. Sai a duba kasuwancin nan haramun ne? Kasuwancin nan zai saɓa ma tarbiyyan gidanku? Ko kasuwancin zai hana shi yin hadda da karatun addini? Sai ku bar shi ya yi karatun addinin shi amma ya je ya kuma yi sana'ar shi. To tun yara na ƙanana sukan zo da wa'innan ƙananu ƙananun ra'ayoyin da yakan saɓa muku, maimakon ku ce dole dole sai sun bi naku, sai ku gyara musu nasu. Sannan kuma ba wai ku sake su ba, dole sai sun bi ƙa'idojin cikin gidanku ko da a kan ra'ayinsu ne. Kada su sauka a kan boundaries ɗin cikin gidanku, kada su sauka a kan dokokin da aka sa a cikin gidanku da zai sa su su zama nagartattu, amma kuma zai ba su ikon gane cewa ra'ayinsu ra'ayi ne, ra'ayin waninsu ra'ayi ne. In kana son a girmama naka, ka girmama na wani. Kyautayi wurin kyautata kalamai, wurin ganin yaronka zai iya cewa lame Ya ji tsoro, maybe ya ga wani halittan da bai taɓa gani ba. Kai meye naka? Sai ka nuna mishi ai wannan ma mutum ne, halittan Allah ne, ya daraja shi. Kana iya ma sa shi in dai kai ba mai abu ba ne kuma ka yarda da wannan mai, ka sa su su yi musabaha, ka ba shi dama ya ma wannan ihsani, ya san cewa ba wai irin abin da ya saba gani ba ne kawai a rayuwa. A'a, an je gida, gida maybe ba su saba ganin gwata ba, sun shiga gida sun ɗan tsallaka gwata sun ka ga yara suna toshe hanci. Sai ku nuna musu a yanda kake ganin gidanku shine aljannanka, su ma wa'innan aljannansu ne. Sannan kuma ba wai ka fi su ba ne. Hakan zai sa su girmama ra'ayin kowa, su girmama yanayin kowa, su kyautata mu'amalansu, su zauna alheri ne kawai tsakaninsu da mutane. Amma a yayin da muka tsaurara, sai mu zama kaman gardener wanda yake rainon flowers ko bishiyoyi. A yayin da ya tsaurara wurin tattalin wannan fulawoyin ko tattalin wa'innan itacen don ya samu ya saida ya samu riba, kullum cikin zuba mishi ruwa, kullum cikin takura mishi, sai ya wayi gari bai samu abin da yake so ba. Haka idan ya sake shi ba tare da sa musu ruwa ba, ba tare da zuwa ya ɗan ciccire ciyayin da suka tsiro ba, sai ya wayi gari kuma wurin ya zama abin da ya zama, shi bai samu ba ya lalace. Amma a yayin da zai sa ruwa, zai cire ciyayi, sannan zai bar fulawoyin nan su shaƙata su wala ba tare da takurawa ba. Sai ku ga nan da nan ya samu abin da yake so, har ya saida ya samu riba. To haka yake a tarbiyya, idan ka tsaurara za ka iya samun ɗa nagari, amma kai a karan kanka bai zama lallai ya yi mu'amala da kai mai kyau ba. Haka idan ka sake shi sakakakaka, ka bar shi ya wala, ai ba tare da hukunci, ba tare da dokoki, ba tare da tarbiyya ba, za a wayi gari kai baka mora ba, al'umma ba su mora ba, shi kanshi bai mori rayuwar shi ba. Kada ku manta dukkanku masu raino ne.